Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu, kamar yadda kuka saba a koda yaushe kuke biyo mu, kuke kallon mu da gudunmuwa da muke baku ta ɓangaren harkar wasan gargajiya a koda yaushe. Yau ga mu da wato Tambuwal, mai gidan damben Katsina, kamar yadda kuka sani. A jiya dai wasu ɗaiɗaiku da yawa, wasu ce wasu mutane duk sun ji mu da wato mai gida Tambuwal akan inda ya fito a media yake magana akan ransa ya ɓaci akan dambe da ya zamanto tsakanin 'yan dambe da ƙungiya da kuma 'yan kallo. A yanzu za ku saurare mu dan tattaunawar mu da shi a wannan lokaci a taƙaice. Mai gida Tambuwal, a jiya mun ga ranka ya ɓaci kuma ka fito sosai duniya kana nuna cewa kai damba ma ka haƙura da shi, saboda haka kowa ma ya tayi ya kama gabansa. Sai nake cewa za mu zo mu tambayi mai gida Tambuwal me yayi zafi haka, kuma daga baya mun ga dai cewa akwai wasu wanda suka tattaho, amma dai za mu ji daga bakinka a wannan lokaci. Mai gida Tambuwal, me zaka ce wa al'umma?
To, assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Ni dai shekaran jiya gaskiya na husata.
Na'am.
Kuma dalilina na husata shine wannan sana'a ba su da wata ƙarya bayanta.
Gaskiya ne.
Kuma mu shugabanni mu taimakon su muke yi, don in babu mu babu inda za su na su yi dambe.
Gaskiya ne.
We are doing our best mu ga ya kamata su ɗaukaka. Yanzu sai ɗan dambe ya sani sai an yi jinga da shi, duk da kuɗin mota sai an bashi ya zo ga gari, sai an yi jinga da shi a biya shi wata ɗaya 100,000, wata ɗaya 150,000. Sannan a zo ana bashi kuɗin abinci 5,000, kuɗin ɗaki 5,000, ka wajen 10,000 daily. At least in a month kana da over 300,000 bayan jingarka. To kuma an ce su zo su yi dambe don a taimake su, an aza kuɗi an ce su yi don su samu. Amma yanzu sai ka dawo ka ji an ce wai Gurmaɗa bai dambe da Arewa, wai ɗan Arewa ba zai dambe da Gurmaɗa ba. Ni wannan abin shi ya ɓata min rai.
Gaskiya.
Yanzu ya za a ce Bahagon 'Yan Sanda da Garkuwan Cindo wai sun bar dambe? To idan Bahagon 'Yan Sanda da Garkuwan Cindo sun ka bar dambe, to da wa za su dambe shishawa?
Gaskiya.
Babu.
Sannan kahin Garkuwa na kira shi, na yi magana da shi, na kira Bahago na sun yadda. Ni abin da nike ina promoting ɗinsu ne. Bari in baka misali, wrestling entertainment ne. Yadda ma aka dambe a bugi mutum shi mutu, a bugi mutum ya kare, kowa sun shi kai shi halaka wani, wallahi ba haka ba ne a wrestling. Amma saboda su suna da ilmi, sun iya promotion, sun iya wayo, sun sayar da za su yau gashi ko wrestling an kai yau, an kai dambe yau, idan ka aza su ga YouTube za a ga over mutum miliyan 3, miliyan 5 sun kalli dambe cikin awa guda, amma sun kalli wrestling. Amma a dambe ba ka samu mutum 200.
To me yasa ya labai?
One of the reason cewa mu shugabannin muna lacking wani experience. Shi Bature zai yi maka hanya ya samu ka samu. Bature bai bakin cikin kowa ya ɗaukaka. Shi as long as dai bukatu ne za su biya, to shi ba zai damu kowa, don in baka ji daɗi ba kai mai yi, to a za a shi samu. To mu kuma mun kasa tsaya mu gane matsalolinmu. Ana son dambe. Duk Najeriya babu wata al'ada wadda aka so kamar ta dambe.
Gaskiya ne.
Kuma mutane na patronizing, amma mun kasa ga yadda za a yi mu setting up policies, mu setting up yadda za a yi mu ma damben shi karrama shi ɗaukaka a ko'ina.
To ya labai, mun ga cewa duk duniya mutane kamar ɓangaren wasan gargajiya da mutane wanda suke hazaƙa son su kalli wasan gargajiya, ko kuma shugabannin wasannin ana so a ga cewa kun tafi da abin akan gaba, amma yau sai ka ji can ya barke, sai ka ji can ya barke. Ya labai, me yake kawo wannan?
To, son rai da jin haushi da bakin ciki da wani. Amma ina tabbatar maka wagga 2022, insha Allahu za ni iyaka ƙoƙari na in ga yadda za a yi mu haɗa kanmu mu dawo mu zama guda.
A wannan shekara?
A wannan shekara in Allah ya so.
2022.
2022 in Allah ya so, duk inda barakan mu take za mu gyara. Ai mun santa son rai ɗaya ne. So waɗanda adda matsala ni zan same su, ni zan iyaka ƙoƙari na, saboda su sana'a su ce, ni dambe ba sana'a ta bace. Sha'awa ɗaya ta nisa kaina. Mutane suna ganin ina iya kuma suna yabawa, suna jin daɗi ga abin da nake. Don yanzu bari in baka misali.
Na'am.
Shekaran jiya na ce na hwasa na bari, ƙarshen wata na aji.
Na'am.
To wanda ya bugo min waya ko wanda ya zo wurina da su 'yan damben, sai na ga a ashe ina abin ƙwarai, mutane ma suna yabawa, baka da ƙarya bayan mutane. Don haka wannan magana da ni nan Cewa na dakatarsuwa ban yi, na jaye ta.
Ka janye ta saboda sakamakon jama'a.
Na janye ta saboda Sakamakon jama'a da kuma su 'yan damben da kuma waɗanda ka kallon mu a YouTube, in kaga comment da komi da aka yi da waya da aka bugo mini, wallahi na ji daɗi. Kenan mutane har suna recognizing ɗina, suna jin daɗin abubuwan da nika yi. Don haka dambe Katsina ya ci gaba, ba za mu tsaya ba sai azumi insha Allah.
To azumi. To yallaɓai, misali kamar mun ga da yadda kake ƙoƙari misali da su kansu 'yan damben, wasu suna yabawa kuma suna jin daɗi. Amma kuma yallaɓai, za a ga cewa gashi ka tara 'yan dambe. 'Yan damben nan ba su son su tuɓe su dambe a cikin gida, sun cika ga su ko ina za a ce a Katsina ta haɗa 'yan dambe, amma kowanne sai ya samu guri ya samu guri ya zauna ko ya yi waye, kuma gashi a bakin su za su faɗa yallaɓai yana taimaka musu akan harkar wannan dambe. Me yake jawo haka?
To ni kaina ina da challenge na wannan gehe, saboda dai duk wanda ka dambe Najeriya wanda aka haɗi shi nan, ni ina bin abin da 'yan kallo ka so. Su suna son manyan 'yan dambe hazaƙai, ni kuma ina iya hidda kuɗi in ba su saboda relationship ina da su kuma in kawo su. To amma babban matsalar mu a nan ta 'yan kallo ce. Sun yi imbibing culture. Yanzu a Kano, na gaya maka, Kano ƙarfe 4:30 5 kowa yana cikin gidan dambe.
Gaskiya ne.
Nan Katsina ba za a shiga dambe ba sai 5:30 wajen to 6, sannan kaka ganin 'yan kallon waɗanda aka son su shigo, don in an yi damben a samu sun suka shigowa. So akwai sadda ni ce dole ni koma ni arafali ni a komi ƙarfe 5 ina bisa wurin nan, kuma muna dambe 10, 15, amma wallahi bai canza komi ba, saboda wannan culture ce ta Katsina. Mutanen Katsina ba su shigowa dambe sai 5:30 zuwa 6.
Daga 'yan kallon ne kenan.
To yallaɓai, me yasa haka?
To kasan nature ce ta mutane, amma ina iya ka ƙoƙari na yanzu shi a samin da gare ni bisa kaina. Ina son in canza wannan abin. Ina son yan kallo ko da suka tahowa duk damben da suka ma yanzu gobe, kaga gobe muna da ajo, kuma ga manyan ga bakin yan dambe nan sun taho muna. Yanzu ma mola mola ya kira ni yana bisa hanya, ga alin bata isa ka te ya ce min yana son ya tabbatar min zai dambe da Rabi yau. Ko da ya kira ni muna tare da Benin, ce to Rabi, dambe ya kama kai. So idan yanzu mun ka fara dambe ƙarfe 5, in ka zo ka ji an ce an ƙare damben da kaka so an yi, gobe ka dawo ka ji an ce an yi, to jibi dole ka taho da wuri. To mu kan mu ungiya muna da matsala, amma da ni da yan damben mun zauna, na gwada musu bacin raina, kuma su sun yadda za su yi. Kuma na ce musu shi rabo na Allah ne, ba sai kayi dambe kaka samu ba. Ni gwargwado ina iya ka ƙoƙari na, inda ana iya ba dan dambe 5,000, 10,000 a day. So ita kyauta ko baka yi dambe ba, Allah kadar ka samu kana samu.
Gaskiya.
Amma dai za ni iya ka ƙoƙari na da ni da sauran management ɗinmu mu ga cewa dole na dambe ƙarfe 5 an fara, kowa dan dambe ya tuɓe kuma an hau sama kuma an fara dambe ƙarfe 5 insha Allah. Sai mu gani shin su yan kallo za su canza halayensu ko ba za su canza ba.
To yallaɓai, a baya kana ta maganar ritaya ritaya, wasu kuma ba sa so su ga yallaɓai yayi ritayan nan. Ya maganar ritayan nan take?
To ai ni na ji daɗi, na gano abin nan da aka faɗi, ni yanzu na kai babba ga dambe. Saboda shekaran jiya mutane da yawa, 'yan dambe ma sun kira ni, 'yan kallo sun kira ni, cewa wasu horin ciki ma su kai a ce na ritaya. Su shugabanni suna ganin na tare musu dama, na hana musu dama. Sannan 'yan kallo na jin daɗin abin da nake yi. Wani bai ko garin ga a YouTube yana son ya ga abubuwan da nake, yana jin daɗi. Wani kuma wanda a garin ga yana ganin idan ni bari ba a samun wani wanda zai musu, kuma su suna so. So don haka na hwasa ritaya, babu ritaya. Dambe za a ci gaba sai mun ɗaukaka dambe, culture dambe ta ɗaukaka fiye da ƙwallo da kuma wrestling.
To yallaɓai, kuma mun ji ka ce kamar yadda ana ta wasan wrestling a duniya, gashi mutane suna bi lokaci kankani suke ta abun nan. Kuma kamar a baya na ji kayi maganganun abin da ya tauye dambe, ya hana mutane za a ce su ci akan sado a duniya. Kuma ya ranka kake sa akan yadda za ku bi ku gyara wannan abu?
Na faɗa maka, su 'yan kallo idan kana ba su abin da suka so ba su da matsala. Matsalar dambe shi ɗaukaka, yanzu za mu zauna misali, sai in kira ɗan Liti, sai mu kira Ali Zuma, sai mu kira Ɓanɓarewa misali, gani mu huɗu, sai mu shirya Duk entertainment ne. Amma wallahi dambe ba entertainment ba ne, dambe gaskiya ne. Don kowane ɗan dambe ya so in ya buge wani ya mutu. Unlike wrestling.
A yi ka ce ya mutu, ya mutu har lahira ko
Wallahi da yawa akwai wanda ya so in ya buge ka sai an ɗauka. Kai ba ganin a buge mutu ka ga da ka tashi ai ta jan kai nai ai ta mi.
To
Suna zuwa suna bi magunguna, wasu su yi mi a sa guba a yi mi kaga.
Wata kenan.
Shi bature bai haka. Bature in ya kashe ka to da zai.
To yalla bai, misali kana so za ku zamanantar da abin ne ya dawo cewa kamar inda ake sa safan nan ta hannu da kuna so za ku yi ƙoƙari a dawo da wannan?
Ni ina son a yi haka nan. Mun taba magana da ɗan Liti za a yi haka nan. Amma dai yanzu abin da za mu yi, muna son mu ma mu yi tsaye mu ga cewa muna da unity, sannan mun ɗaukaka daraja al'adar ta yadda ba a zato, tunda 'yan kallo na kallo. Amma ni nan Katsina ina da wani challenge 'yan kallo, kuma ina son 'yan kallo su sani shi ɗan dambe relationship ne da kai sadda yake inda kake. Yanzu misali, in na kira ɗan dambe to Katsina, to iyakar relationship ne da so ne da kakai sadda yake Katsina, ka rabu da shi. In kana son ɗan dambe, taimaka mai da addu'a ko ka bashi kuɗi. Amma ina baƙin cikin ɗan dambe zai dambe, wani ɗan kallo shi koma ya ce kakkai dambe, an yi maka za a yi maka wannan suna lalata muna haraka.
To misali mun ga cewa duba da Kano, idan wani ɗan kallo ya fito ya hana ɗan dambe ya dambe, a take ita hukumar damben Kano za ta sa a kama wannan ɗan kallon a fita da shi, saboda ya riga ka fito da wasu kuɗin ka ka ɓata, kuma ya zo ya kashe ma abu lokaci guda. Me yasa jihar Katsina ba ta haka?
To ai Kano babba ce, wayewa Kano da namu ba ɗaya ba ne. Experience inda exposure da aga Kano ko ita ƙungiyar damben ta Kano ba ɗaya take da ta Katsina ba.
To yalla bai, in dawo baya, a baya a wata hira da muka taɓa da kai, ka yadda dai wato ita Kano ita a gaban jami'a ta Katsina kenan.
Ita ta fara jami'a. Ai ka san kana haihuwa mutum shi hika.
Gaskiya ne.
Na yadda gare su mun ka koya, amma yanzu mun hisu su abbe da mu wallahi, ko ana so ko ba a so.
To tsaya Yalla bai, kakka manta fa cewa ni maybe ina kallo a wani lokacin da ita karamar jami'a lokacin da ta tafi kuka har jihar Kano ita babbar jami'a ta taimaka mata. Ko yalla bai ya manta da wannan?
A ni ban zo ni kuka ba. Ni ai bari in baka misali. Yanzu ba ya ɗan Liti ya damben sarauta ba? Na ba shi ɗan dambe ya kai guda 25. Dan nan ni ka tura mai su su yi dambe su dawo, ni ka ba su kuɗin mota kuma su dawo in biya musu wuta. Ai duk taimakon juna na muka.
Haka ne.
Shi ma idan ina da buƙata a wuri ne ya nemi.
Gaskiya ne.
Wancan lokaci da ni faɗa da waccan ƙungiya ya taimaka min ƙwarai ga shawara ga 'yan dambe ga yadda ya kamata in yi. To shi au understanding din da a tsakaninmu.
Gaskiya ne.
Amma magana dambe tsakanina da Allah, don Najeriya yanzu kowa na shafa mu da lahiya.
Eh, kowa yana shafa maka lafiya.
Kowa Kai kana da yaƙini haka. Elisa Hama, yanzu bari in baka misali.
To.
A samari ɗai matasan To.
Amma labai, kafin ka bar lissafi. Na san cewa kana da 'yan damba tabbas. To amma kuma labai, me amfanin 'yan damban da kake da su ba a dambe?
To gaskiya ne, amma ana yi. Yanzu kamar jiya, ka san ni abin da ne ɗauka dambe, yanzu idan matasa ƙanana sun kai dambe biyar, irin su Bahagon Zayyana, Ramadan, ɗan Daba Tula, su Corona Virus, su yi dambe uku. Idan Bahagon 'Yan Sanda, Garkuwancin da Audun Tungara bi Bahagon Ebola sun kai dambe biyu, dambe 10 kenan, it's okay.
It's okay.
Sannan idan wanga ya yau, sai gobe wani ya yi. In ka ce kai exhausting kowa ya yi, gashi hannuwansu sun cika da samun matsala. So yana da kyau ka yi plan, ba sai ka yi dambe 10 ba, ba sai duk an kashe juna ba an kai dambe.
Gaskiya ne.
You understand? Ni plan ɗin da ni kai yanzu, jiya an yi dambe tsakanin Audun Tunga da shi da Bahagon 'Yan Sanda. An yi dambe tsakanin Garkuwan Bahagon Musa da shi da Coronavirus.
Corona.
An yi dambe tsakanin Bahagon Zayyana da shi da Bahagon Gambo. So kaga yanzu yau za a yi dambe da ɗan Yalin Sikido da Garkuwan Cindo misali. Za a yi dambe da Ramadan, maybe a ce da Malam Malam. So kullum muna da yadda za a yi Bahagon Buma shi haɗu misali da ɗan Malumfashi, ka gane? So muna reserving a dai ce kullum akwai wani entertainment da za a wa mutum. Kullum akwai wani dambe. Yanzu kamar yau kaga za a yi mola mola da Rabi Bahagon Ebola. Gobe in Allah ya kai mu, ina yakinin za a yi dambe da Bahagon 'Yan Sanda kilan da Audun Tunga, ko Bahagon 'Yan Sanda zai yi dambe da shi da Alin Bata Isaka. So kullum ba sai mun yi exhausting kowa ba.
Kowa ba sai ya buga ba.
Ba sai kowa ya buga ba, at least.
Zaka ce.
To masu kallon mu, tare nake daidai mai gidan namu gaba ɗaya, shi Musbahu YouTube, kuma ga shi mai wannan suna wanda.
Yake tafi da wannan wasa na dambe. Ni mai gida, abin da zan tambaye ka akai abu ɗaya ne akan dan masu kallon mu su ƙara fuskantar ya abin da ake ciki. Da ka ce da kai maganar 'yan kallo suna hana ɗan dambe yin dambe. To akwai wani mataki da ƙungiya ta ɗauka ne akan wannan abun, yallaɓai?
Matakin da ƙungiya za ta ɗauka shine mu babu ruwanmu da 'yan kallo, da 'yan dambe za mu ɗauki mataki. Saboda mu na kawo ka, mun biya ka, mu ɗauke da lahiyarka, security naka, wurin kwananka, kuɗin abincinka, kuɗin jinganka. So baka da dalili. Yanzu wani ɗan kallo bai ko son yadda kai ka kawo ɗan dambe ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To idan kai ɗan kallo ɗan dambe ka biya ma ɗan kallo, to mu za mu samu matsala da kai. Dole in mun ce ai dambe sai an yi dambe. Ai kaga in ni shigo ni ka haɗawa, ban ko jiran wani makiɗi ko wani abu shi haɗa dambe. Ni ka in ce wane da wane sai an yi.
Da ana
So idan ni fahimci ka ƙi dambe ne saboda wani ɗan kallo, to ina cewa ka bani kuɗi na ka tai, shi ɗan kallo na ya ɗauki nauyinka.
Na'am.
Haka dai za mu yi, ba mu haɗa. Kuma in mun ka gane kai ɗan kallo kai ne problem mu, sai mu dakata shi ka, tunda ba taimako mu ka kai ba.
Gaskiya ne.
Ba ka ba mu ko 100, ba ka yi muna komi. Kilan 300 ma da ya kamata ka biya mu ba ka biya ba, kyauta ka shigo. To kuma ka zo ka ɓata ma mutane rai, mu ka ɓata muna sana'a, to ba za mu yadda da haka nan ba.
Gaskiya ne wannan.
Yanzu ina da labarin waɗanda an ka ce suna hana damben. Ina nan ina bincike, wallahi in gaskiya na zan samu matsala da su, tunda dai baka ban ko 100 ba, ban do wurin ka nace ka taimake ni ba, kuma kilan kyauta ma kaka shigowa. In ma 300 ka ba mu, to 300 ta kai duk darajar mutane da ran da ka hana wani dambe wanda wani kaso bai dawowa.
Wannan
So kaga baka taimake mu ba. To kuma mu sai an taimake mu muka iya ɗaukar su.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
To ɗan Sokoto, a wannan lokaci a kusan ƙarshe, me za ka ba wa 'yan kallo, ta shawara za ka ba 'yan kallo musamman na jihar Katsina?
To abin da nika so in gaya ma 'yan kallon jihar Katsina, ni na yi iyaka ƙoƙarin da nika yi, na mai da jihar Katsina babba a dambe don Najeriya. Duk wanda ɗan damben da mutanen Katsina kaso sun ce in kawo musu, ina kawowa. Ka kumanta, kuɗi aka basuwa a kawo ɗan dambe, kuɗi aka ba ɗan dambe kullum. Don haka ku hidda bakinku ga affairs ɗin da ya shahe mu da ni da ɗan dambe. A ba ƙungiya da ɗan dambe. Kai dai dambe ka kasu, kuma ka ce a kama wani, kuma an kawo maka.
Gaskiya ne.
To ka ban mu mu yi sana'a mu, ka ban mu mu yi harkar mu tsakanin mu da shi. Idan kuma ai shi abin da ma ya bata min rai din, ka ji na ce zan ritaya in bari, saboda ni abin da ni kai saboda jama'a nake.
Gaskiya ne.
Saboda jama'a nake. Na gaya mu mutane ni ban dambe don samun kuɗi. Yanzu dambe ba kuɗi ma aka samu ba, sacrifice ne muke yi. So ina yi ne don suna ganin ina iyawa, ina yi ne don ina da ra'ayin ina yi. Tun ina ɓoyewa, tun yan uwana na ɓaci na, tun abokaina na ganin ba daidai nake ba, har sun gaji sun rabu da ni.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Yanzu kaga ina appearing.
Kuma yalla bai, kwanaki an ganka da kalanguma a hannu.
To kaga wannan duk entertainment na bai ko kuma bai ko kamata kuna ɗauko na irin wannan abin. Ina yi ne kawai to entertain people.
Gaskiya ne.
Don yanzu wani ya gaya mini cewa yana Zariya zaune, sai ya ji ana ya ce to kaga dan Sokoto, kaga da rana ta yi yanzu in shi na zai sheko yayi kaza kaza, yayi entertainment, ayi dariya.
A can Zaria.
To ni a Zaria. Wani ya ce a nan Jigawa, ya ce wani dan iska na can Katsina Tambol duk ya kwashe yan dambe ya riƙe. To kaga in ba kyautata musu ni kai ba, ba su zama inda nake.
Gaskiya. Gaskiya ne wannan.
Ni ba wani abu ne kai musu ba, ni ban cin amanar ka, ni ban yi maka komi. Duk wanda za a yi ka samu ina yi. Kuma wallahi bari in gaya maka, akwai supporters cikin Najeriya waɗanda ni ban san su ba, turu waya suka kira na suna taimaka min da yan dambe don labari na da suka ji. To yanzu da ni ce zan ritaya, sai ni gano a ashe wallahi shugaban ƙasar gada nake gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Wallahi mutane na tsorata, wasu na jin daɗi. To babu ritaya.
Yawwa.
Na wasa ritaya, za mu gyara matsalar mu.
Kakka manta fa a baya fa ka san mu ba mu san ma aka ka ci shugaban ƙasar nan ba, mun ji dai kana shugaban ƙasa.
To.
Kuma shugaban ƙasa dai mun san cewa a jami'a yake.
To.
Kai kuma gashi a ƙaramar jami'a mun ji tana kiran shugaban ƙasa.
Yadda an kai ni ci shugaban ƙasa, muna damben ƙasa da ƙasa, mun je Kano, Kano ne. Wallahi ni ban konan mu bakwai, ni ina ma hotel kwance, ana jira na in taho meeting. Suka zauna unanimously, sun kai da cewa ni a bani shugaban ƙasa. Shi ne sa duk wanda a cikinsu in ka ji ya kira zai ce president, shugaban ƙasa. Kuma na cancanci zama shugaban ƙasa.
To nan sunan ya samu asali.
To nan ya samu asali.
Na'am.
Dan Litina nan, Aminu Goje na nan, Bambarewa na nan, Sha'aibu na nan, Nura na nan. To duk suna unanimously su shidda
To yallaɓai, baka ganin wannan president din kamar misali wata karamar president ce aka ba, ba wai babba ake nufi ba?
Shugaban kasa ai ko shugaban kasa ko na tutu na shugaban kasa na.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Shi shugaban kasa bai da ƙarami, bai da babba.
Gaskiya ne.
A yanzu kaga in muna magana Dan Liti ai shi ya sarki ko? Ai ba mu ce Eh, mun yadda.
Shi ya sarki.
Amma shugaban kasa na gaba ga sarki. Don in ya matsa mai ina sai gobe. Sarauta ka shi mun yadda mu babu da jaya. Amma in ya matsa mini gobe ina kira in ce na sauke sarkin dambe.
Ka sauke sarki.
Na canza don ni ina shugaban ƙasar dambe.
Wato kuma ai mun ga cewa ko shugaban kasa ne idan ya zo ya zo ya ga sarki da naɗi zai risina gaban sarki.
A in babu mutane ba, amma in cikin mutane da an babba. So gaskiya wannan sana'a ta dambe sana'a ce wadda mutane na su ta samu karbuwa. Don Allah, shugabannin dambe, kowannen ku nan yana da iyali, kowannen ku babba ne, kowannen ku ya san sana'a ga. Don Allah mu zo mu haɗu mu taru mu gyara sana'a ga.
Gaskiya ne.
Ni har tunanin nika in ni ritaya zan ci gaba da dambe, saboda it's a process, it's a business, life continue business. In za ka tsaya ka yi shi yadda ya kamata, it's a business.
Gaskiya.
So kai bari ma in koma Ingila. Ladies and gentlemen, this dambe local boxing is a business. The problem with dambe is that those the leaders of the dambe are our problem, because we refuse to understand ourselves. We refuse to love one another. We refuse to consider one another as brothers. Let me just tell you, Katsina, Kano, Abuja, Lagos, Sokoto, and some other places, Kaduna inclusive, are the places where Dambe is taking place. The supporters of Katsina are different from that of Kano. And the one of Kano are different from that one of Abuja. So why shall we create an enmity between ourselves? Why can't Daliti, Ali Zuma, Bambarewa, or any other Pialu look at me and Anas look at me as brother? I have been telling you, we are suffering now. All of you know that we are suffering. We are not enjoying. Even the YouTube, the followers of the YouTube are not promoting the business for now. Do you believe if I can spend ₦1 million in process of Dambe, or I paid Bahagon 'Yan Sanda, for example, 100,000 naira to come to Katsina and stay for 2 weeks? You are in Kaduna, Kano, or any other place, telling Bahagon 'Yan Sanda to leave me alone and come back to your place. I lost my money. Will you be happy? So it is good we become one. We understand ourselves. We create an avenue where we can generate so that each and every one of us will enjoy. There is no need for us to be enemy. Why shall we be enemy in a business? There is nothing hidden in business. For any successful business must be done in a transparent process. We need to open up. These boys are suffering. We are not the people suffering. We use them. So as long as you are using me to achieve your, so it is better for you to give me opportunity to enjoy myself. Let us promote this business. Let us promote this culture. People accept the culture.
Yes.
And they believe we are doing the right thing. Even the government, the securities, and everybody. To be precise with you, the day I announced my retirement, that by the end of January I am ceased to be a member of anything Dambe. If you see the way people are calling me, sending text messages, complaining to confirm if what I said is true. So look at the way committee of supporters and that of Dambe came to me. So meet me in my office, pleading with me that I shall continue that enjoying what we are doing. So that means Dambe is not a bad thing. We shall look at it as a huge business.